99.5 FM.
Babu da
Kai ka sa kunnuwa ne.
A'a, yo kai ai baka sani ba.
Ta rage a naushe kake.
Ba yo wai ba a naushen ba.
Allah.
Allah wallahi babu da.
Kai dan Allah fa.
Kai dai bari kawai.
Wai ina mai wannan kuma?
Rabu da shi tukun a hango.
Shi na kuma tun bai soko bai nuna ba tukun.
Wa ya ce da kai?
Allah.
Washe baka kai shi wancan makon. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da yammaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Mukyakyata. Yau dai kaman wancan makon, yau ga tare da wato Abdullahi Baba Dantsi.
Jama'a, barkanku da yammaci kuma barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan fili namu
Na Mukyakyata ba.
Muka damara muka ci gaba da yunkuri. Duk fyaɗe kaɗanya Allah ba ni ikon fitowa.
Baka fyaɗi ba ne.
Allah.
Allah baka fyaɗi ba da sauranka.
Shine aka ce in duka yawa na kakan kare.
Allahu akbar.
Sai aka ce a'a, dukan da yawan ba.
Bai yawan ba dai.
A inda ba ma ka jinsa.
A'a, a in duka yawa saran da ake.
A sai dai su ma.
Ba magana na kakan kare, bari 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 in gaisa da masu sauraro.
To ka gaisa alai shi.
To daga ba kamar da kuka ji masu sauraro, ni ne Shehu Hassan Kano, kuma yau gani ga shi sarkin yaƙi.
Haka.
Ko ba haka ba? To kamar yadda kuka ji kuma wancan ka san ba za ka in ka ce wancan ai kana ma abin nan a wancan.
Wancan.
Yawwa.
To
ca din Kuma ba wancan nan ka ba.
wancan.
Wancan to bai zo ba.
Haka yake.
Ko kuwa?
Ya bai zo ba.
Amma abin da bamu sani ba, lafiya lau.
Shine.
Dan ka san an ce ita lafiya in ka ji shiru.
Ba ta ɓuya.
A lau. Amma in ba lafiya ai sai ka ji.
Wato in ba lafiya ji.
A duk inda kake sai Allah labo ka an ce ya kai uwa ne ka sa abin da wani yake ciki kuwa a ba lafiya to. Ai ta Malam Husaini Salakoki.
Na'am.
Ka san Malam Husaini Salakoki kullun yakan ce shi abin da baya so a duniya.
Na'am.
Yau a wayi gari.
Na'am.
Ya zo wucewa. Wani ya ce mashi ko wancan wancan. Ce to billahi lazi wancan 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 da. Su ayya ya ce to in ka ji annabi mutum an ce da.
Da.
A to lamar ya lalace.
An kai ga Inna lillahi.
A lamar ya lalace. Shi zama Malam Husaini ya ce to shi ba abin da ya tsana a duniya irin ya zo wuce a ce kaga wannan Kaga wancan Husainin.
Wancan. Da an taka.
Ai da ai ba sai ka karasa ba.
Ba ka karasa.
Ai duk mutum ka ce ai da.
Ai da da. Da saura kaɗan.
Ai lamar ya lalace. Inna lillahi.
An duk ba su da daɗi.
A ce ka gan shi ko saura kaɗan.
Saura kaɗan.
Ya arziki.
Ga bai arziki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aka zo da rabon ana rabawa ana rabawa ana raba sai rabon ya kare sauran mutum ɗaya biyu a zo kanka.
Yawa. A zo kansa dai.
Eh, ke kan To eh.
Ni ya kamata in samu tukun. A yanzu misali Baba Dantsi. Sai aka zo aka saka naira miliyan 2 a ambula.
Na'am.
Ana raba mutane to ai ga ni ma abin tukun kan aje kan wani.
Kan aje eh.
A ai kace saura biyu a zo kan wani.
Ai abin da yasa kenan
Kuma to ai to lamari ya lalace.
Shi sai abin da yake haifar da wawa kenan.
A'a.
Kuma duk inda ka ji saura kaɗan. Wala ba daɗi.
Inna lillahi.
Saura kaɗan wane ya samu wannan miliyan 2 wallahi sai suka ƙare kuɗin.
To dan me za ku faɗa?
Saura kaɗan motar nan da ta kashi.
Sai ya tsallake.
Kaga ba daɗi.
Shi ma duk ba daɗi.
Saura kaɗan kenan.
Allah ya kiyaye.
In shiga A yau wancan satin.
Mu je bismillah.
Gafar traffic wait.
Wait.
Pass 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 pass.
Wannan ya wuce wannan ya tsaya.
Yawa. Wannan shafin traffic kenan.
Yadda kuke tsaya kuna riƙe gora ɗin akan titi. Kai ma kai ba mayanka?
Wane?
Rike gora.
Wannan na shanu ne kada ya fita bunaja ba?
A kuke ba kuna riƙe gora kuna ba da hannu akan titi ba?
Eh, akan Eh, in za a shige da gawa ne wannan.
Ko ba kai eh.
Kar a bi. Gala
To, ina jin ka eh.
Traffic tun daga kan Karota har zuwa traffic manya.
Subhanallah.
Alhaji ya ba da hannun duniyan nan mai motar nan bai kula ba.
To ba burki ne?
A ka san akwai uzuri Alhaji.
A'a.
Wallahi Alhaji Shehu. Yo yanzu ai ko doke mutum kai abinda ake duba a ga POS ɗinka da kuɗi ne ko ba kuɗi. Ai ba ka sani da ka ATM je ko yanzu menene ake ce masa? Cikin account ɗinka. Kana tunani in ma da akwai kuɗin to a rubuce suke, babu su laisa wiƙaw baya daga cikin jakar. Shi sa dogon tunani na karɓi mutane da dama A ɓangaren haji kyau nace don ɗan sana nace iya haƙuri ka A baba ya keto layi ne ba ya tsallaka ba.
Allah ya kiyaye. Ya haƙuri ka ƙyale shi. Ya keto, eh.
Shi ko mutumin ma bai ma san ɗan sandan ya zo ba, ya kulle makullin shi sai aka yake da hannu.
Allah.
Nace ba da yana tahiya.
Bayani yake yi. Wallahi bayani
Shi ba sallah yake ba amma tahiya yake ya baro gida.
Eh, mana.
Nace ce ne dan ja baya.
Dan ja baya.
Sai nace ku dinga da hafafa.
Kai malam, eh, dan ja baya, in ya ce shi ba zai ja ba, to yayi wa hukuma ta waye yau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a nan yayi kuma laifi. Ya wani kace ja bayan zai ce ah hana tsallaka layin, to sai ka yafe mar.
Yauwa. Ina tsallako ne? Yauwa, sai a yafe.
Eh.
Kaga mutum yana tahiya da rana? Shi ba a sallah ba, yana kan babur yana haka ne, ce to abin da ya baro ne ba daɗi.
Inna lillahi wa inna wala lissafi yake da kashedi.
Alai Shehu, motar nan ta kwashe ni ku da ni da wani yaro sai gindin kwalbatin rakwakam.
Ram subhanallah, kana kan babur.
Ina kan babur.
La hawla wala quwwata.
Ya balla wasu karikicai da sauransu.
A babur din.
Eh, a babur din na miƙe tsaye, na kama yaron na tashe shi.
Baba nan sai ko dan gaba ba saurin miƙewa.
Eh. Eh, mun yi wannan abin da ni da kai ko.
Ka dinga bi a hankali.
Eh, miƙe a hankali.
Dan wani kai sauri ka miƙe to za ka koma ka zauna.
Na'am. To wai train ɗin nan na soja da yake jikina.
Eh to tunda dama akwai shi ba.
Sai na zabura sai na ganna tsaye, ashe sai na rage a kai na farashi.
Allahu akbar. Eh, tunda ayu ka lafiya kalau.
Allah kuwa.
Gashi ka miƙe.
Alhaji ya zo ya dubta kai mai traffic, sai ka zo ka tsaya. Ana kallo ya kai tsallako abin nan, Alhaji yake cewa ga mai direba.
Ka har ka ture mutane.
Yace, na ce ya haka yake ya tsallako. Ya koma gefe guda ya ce sannu Alhaji, na ce yawa. Sannu, na ce yawa. Ya tashi yaron ya duba, to na dan ciccire a nan gefen fata ta. Sai na ji nan mutsuki na dan ɗauka amma ya saki.
Ya saki.
Yawa.
To.
Sannan na ce yawa, sai za da kubta irin wannan taka.
A ba a da zai kubta dai.
A irin da ɗinkin da komai.
Yo, a yon ka
Alhaji ga gazar ga mai ɗakinsa a cikin mota.
to ba fa to ba to ba fa ni ba ne.
Mota kuma kananiya.
Dan to yawa.
Eh, na ce irin wannan kubta. Ya sa hannu ya ce sana Alhaji, na ce, sai na gashi da mai ruwan zabibin nan da mai ruwan bula.
Sannu.
A da ya pat.
Guda biyu ya tura ma.
Eh, ba biyu ba ba. Ya tofa yau sat sat sat, nawa kenan, huɗu.
Eh, huɗu.
Sai haka ne ce ya a gyara babur sat sat, wannan kuma dan jikin bawo inda ka motsi, na ce a sai dan sandan nan sai ya matso guda, a Alhaji ya ka ketaro ba abin nan.
Alhaji ya haƙuri ya gyara babur. Ka ce babu. Za mu je station a wato.
Sai to ba abin ce a ku dan abin da nake so ku je da kai. Sai ce a in ka abin nan ai ya ketaro, na ce to wannan kai da shi ne hukuma. Yauwa, ko ba haka ba?
Ko ba ƙirga wannan da ana yi ne shi yasa ya ƙetaro.
Ai dole da kai za a shine da kai za a na ce to fansho hukuma, to ai kai na hukuma ne, in ka ce ka yafi ai kai na hukuma ne.
To ita ba ta yafe ba.
Sai na ce a ai na gratuity kuke ce ko me fansho ake bani ko aka yi?
Ka ce yau na ga ikon Allah. Eh.
Na ce Alhaji Allah ya kauda asara, ka ji, Allah ya kiyaye gaba.
Tunda ka dafe.
Sai ne ma haka nan na ce da kai da wanda ya zo ne in ka sallame shi kawai ka je da iyalinka, sauri kake. Alhaji sai na ji kalau kuma wallahi dama Alhaji akan layi nake.
To fa dai ba fa kai sauri.
Eh, na saurin tashi ya.
Ka san dalili? Wani mutum ne iya tafiya da motatar.
Na'am.
Kawai in gaya maka gefen hanya wata dattijuwa za ta tsallaka titi.
To.
Shi me yake kallo, me yake kallo, shi ma dai mai hafafawan ne.
To.
Me yake kallo, me yake kallo, kawai sai ya tankaɗe wannan mata.
To.
Ita da matan ta ɗago kai ta ga dalilin mota.
Yauwa, sai ta koma.
Sai ta kuma ta kwance ta abinta.
Yauwa.
Aka zo a sannu iya sannu kaza kaza sannu, tana kwance ne tana ana sannu.
Yauwa.
Sai shi wannan batun ya kada baki ya ce to abin da za a yi ai sai mu tafi asibiti.
To.
Ko mu tafi dai inda za a dudduba, aka ce a ta ce a ai ba ko za ta iya tafiya.
Ba komai na.
Amma dai ba ta miƙe ba.
Tana kwan zaune.
Tana da kwanciyar ce a zan iya tafiya ba komai.
Ƙafafuwanta a miƙe.
Kafafun ta miƙe aka tana zauna to sannu sannu ai buguwa ce ai kaza Allah sai mutumin nan sai ya karkace sai ya ɗauko wasu ƴan kuɗi haka sai ya miƙa mata.
To. To.
Tsohuwa ta karkace ta duba ta ga kuɗi sun kai kimanin 10,000.
A.
Yi.
Bugiya ta yi kyau.
Sai kawai ta sa abin ta ina fa ga kyau baka ji ƙarshen labari.
A to da buge ka gaya fa alashau.
To ina ka ji kyau bari ka ji ƙarshen labari ba.
To shiga garin mu ji.
Ta liƙe kuɗinta aka ce sannu iya ki huta.
Yauwa.
Ya ce to amma abin da za a iya ni da na so da mun je asibiti ce ba komai ba komai huta kawai zan tafiya ta.
Yauwa, an dan dudduba ki. To.
Ya ce ba komai ba komai jama'a suka to Allah sai ka je ai ba wani abu da ma ai buguwa ce za ta dan. A bawan Allah ya ja mota ita tafiya tar. Jim kaɗan haka an fara watsewa tsohuwa ta ɗan huta ta ce to bari in miƙe ba sai miƙe ta gagara ba.
Me ya zame da?
Ashe ta karye.
A ina mutumin?
Ya tafi. Baka ja baka ji na
A 10,000 kawai. Allah ya sauƙaƙe.
baka ji na gaya maka ba?
Ya ni ba sani ba ne yau.
Ya ce mata mu je asibiti ce a ba ita ji take buguwa ce.
Mu je a ɗan dudduba ki.
Da ta ga 10,000 kuma ta tusa sai ta ji shi dan warware.
Sai ta ji jiki ya ɗan warware. Ka san samu haka yake.
To da Allah ya taimake ta shi zan ce da kai ba a saurin miƙewa a tafi.
Allah kuwa. To.
Ai da Allah sa ta tsaya an kakkama ta za ta tafi asibiti ai daga nan aji me ya faru.
Eh.
To kaga 10,000 da ba ta isa ba kuma a yi hidima ka ɗaya.
Eh, ba za ta kare saboda Allah.
To saboda Allah, ikon Allah, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu.
Daurin ma yanzu wajen goma suke hari. Ale Shehu, ya kamata ka koyi ɗori.
Ayo a ni dori in ba na kashin kaza mai zan dora. Allah ya kiyaye.
Mahaukaci ne Mara rimi rigima aradu mai duma kurma mutuwa ina ruwayen ki da tsoho kai shi lahira girin ɗan dambo.
Baba Dantse. To ina tambaya.
To.
Wanda wani tsohon kake?
Ham!
Ai garan tambaye ka ne in ji tukunna.
Kututtuno raba kura. Gane ga gogoji ya tara hanyar bakura ya tare mafara.
Allahu akbar, Kututtuno na bakura.
Ya tare ta da ko ka zaburo shi ɗauki a bainai. Dan Audu mai hagun mai dama in hagun ta kiya ka koma dama ba mace kura mai cika daji shi dai.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Shi dai.
Eh.
Kuma jiya ya ji duka ce ba shi ya faɗi ba sanin kan ma.
Mutum bai kwanto bawa ba shi ba wuɗiya bai kwanto bai aran gama da ɗan Eh?
Sababi ba. To wai baba Dantse, ni abin da ban gane ba tukunna.
Dan sababin Eh.
Kai ba wai magana duk da wannan da wa kake tukun.
Waye?
Kai.
Waiwa.
Kai.
A saka mai
Allahu akbar, Allah ya kiyaye.
A kwata alaji.
Baba Dantse, Allah ya tsare.
Allah zai tsare.
Kai.
Na rantsa da Allah kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kaga.
Eh.
Na baka labarin nan tun wancan makon za a warware.
Yace wai shi ya miƙe ya ihu ya ce shi yunwa sarkin yaƙin Allah. To wancan sarkin tasha shine yunwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a.
Allah ba alaji.
Kana ji?
Ina jin ka.
Ka san an ce wato shi gurgu.
Na'am.
Inda duk ka gan shi to ka kiyayar.
Gurgu.
Eh.
To an ce ana masa wani kirari a kafin mai kafa lalata.
Yawwa.
Na'am.
To wannan Kabiru Getso.
To.
Na gidan rediyo ba.
To.
To shine ban wani labari.
Na'am.
Shi ma Kabiru Getson gurgu ne amma ba wai da shi abin ya faru ba.
To.
Amma da shi ban labarin.
Shi ya baka labarin.
Ko ba haka ba?
Haka.
Shikenan Kabiru Getso sai yake gaya min cewa wai wani gurgu ne.
Na'am.
Sai wata inyamura aka sai ta je ta kai kara wajen alkali.
To.
Shi irin gurgu ne masu jan jiki haka yana tafiya a ƙasa.
To okay.
Mai jan duwawu haka.
Yawa mai jan gindi kenan ake cewa eh.
A'a.
Na'am.
Ba shi kenan ba sai ta je ta kai ƙara.
Eh.
Ta kai ƙara kotu.
Na'am.
Alkali ya ce to wa take ƙara?
Eh.
Ta ce Ta ce wani ne yake da tsire zo ne?
Wai me haka kuma? Menene wannan? Yo tsire ma shi ya taba shigowa da tsire? Wallahi bai taba shigowa
Taɓa shigowa da tsire wallahi tallahi.
Tsire ba.
Ina kai da za ka ce wani wai da tsire na zo, kai da tsiren kake zuwa?
A ya zo da
Ina zuwa da shan zuwa da shi. Har da kaza na zo zauren nan.
Kenan.
Ba shi ya cika ma baki.
Alkuran har da kaza na zo zauren nan.
Eh?
Har da kaza na zo zauren nan.
Kaji ma
Ni ban zo da ita ba.
A to kuma to na sani.
Ni ban taba zuwa da ita.
Sai ran sallah fa in hajiya.
Kai fa sai ran sallah ke zuwa da nama.
Cincin ne kuma.
Eh.
Sai ran sallah ko?
Da kallon alhaji.
Shikenan.
Ba shi in dai ba zai
Goma da leda.
Kana ji wata leda? Ai kada. Wala an hada baki.
A to Ba ku kwaɗe biyu ba ne?
Shikenan. Sai to ka zo ina cikin filin ne ai.
To.
Shikenan sai ita wannan yamma sai ta kai wannan gurgu kara.
To.
To shi alƙali ma bai gane ba gurgu ba ne.
To.
Yace ta ce wallahi ana satan mata lemo, ana satan mata karas na lemo, ana waye ta.
To.
Waye wannan yake? Ta ce wai wane ya ta faɗi sunansa, aka ce aje a taho da shi.
An ji alƙali.
Ana zuwa kotu kawai sai alƙali ga mutum ya shigo yana cin gindi, ce a ke ya ce yanzu wannan shi ne zai ba ke ƙara ne, ta ce gashi.
Gashi.
Alƙali ya daga kai haka ya kuma ɗagowa ya duba ya gan shi a zaune.
Yawa.
Ya ce amma dai ke dai baki da kirki.
Duniyar kawai ce.
Mutum ne kawai ce. Yanzu ke to da ma ita ga ta ma kabila ce.
Na'am.
Haka dai makwabtanmu ne nan haka.
Na'am.
Shi ke ya riƙa cewa ke Ke da ba gurin ku ba ne nan kaza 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 kaza, ki zo yanzu wannan in biki ba wannan sadaka ba me zaki masa, amma ki mai sharri, shi kuma yana kan nan ya langa Shi ne
Ka riga ka faɗa. Wai shi ne gaskiya.
Ya mai da kansa kamar garmaho, wuyan abin garmaho.
gaskiya. Alƙali sai inda ke shiga mata yake fita bai ce kake ƙara ma irin wannan mu a nan gurin. Wannan din shi yake kai ta ce dan ranka shi da ce ke shut up.
Yawwa.
Kake ba na son ji bakin ki a nan gurin. Yanzu wannan ke kira zama ki sharri sai wannan.
Sai wannan.
Ta ce yace kaga kai ita biya ka.
Gammo.
Har ya din juya zai ce ka tsaya dai ke me kike ta ce ai lemo take sayarwa da yace ki tura ɗauko kare da na lemo a bashi.
Kaji manya.
Saboda me wannan ai abu nan ne.
Baki taimaka
Ba shi fa ba a tuhume shi ba.
Ita kuma ta yi shiru ba ko magana ba amur ba.
To ai kotu kuma na ga gurin tuhuma ne.
Shi ko magana bai mar ba saboda ya ga yanayin da yake ciki.
Karfin yanayi ne aka duba.
Shikenan sai ta to haka dai ba daɗi alƙali ta ba ya mutum an taɓa shikenan sai ta tura aka ɗauko kirar ɗin lemo. Kirar sosai da lemo a ciki.
To.
Kirar ɗaya. Shikenan sai aka zo sai aka ajiye a tsakiya gashi gata ga alƙali, alƙali ce kake ƙara irin wannan.
Yawa.
Ke bawan Allah kamar wani ke zo ki mashari ki kaza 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 ki kaga kai ɗauki kirar nan yi tafiya ka.
A yana gurgu?
A da gurgun na ya kama gefen kirar na ya har da wani girgizawa kawai sai ya saba shi a baya sai ya ce to dawo dawo barawo.
Barawo ne kai.
Ya ce mutumin wofi Dama so nake in ga kake kana ɗaukar lemon.
Akwai hikima ko na rantsa da Allah kuwa, balanta naka samu tawalle.
Wai hada wani girgizawa.
Ko kunti ko ya kasai su saka a tsakiya.
In ga ma Subhanallah.
To me zai kai shi sashi a tsakiya?
A'a, ina zuwa
Kai sun kasa ka ne?
Sun sana tsakiya Alaji.
Salisu, shi sun sa shi a tsakiya.
Ai Matawalle da kunti da ya kasai ne yanzu da Abdullahi wai suka sana tsakiya.
Kai. Allah ya kiyaye.
Sai da ka ji ƙirjin mutum yana tas tas ta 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 tas tas ta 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 tas.
Tas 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 eh mana.
Eh, yana dukan uku uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye.
To, ai dole in yi ƙara'i.
To Salisu, da ban ɗauka zaka shigo ba a yi nace to yaya hanyar? Ina
Wato da ko ɗan siyasa da suke ɗan abun nan, to kuma ta nan daidai ofishinmu nan suke ta
Shigewa.
au
shine da ƙyar na samo kaina na subuto na yau zagaye na fito.
to an ka gaba da gosulo ai ko mun ga gyauran su
Eh, ƙwarai da gaske. Kwarai
Eh, mun gan su.
daidai gidan mutala muna tahowa
da gaske.
Eh,
ƙwarai kuwa.
Yau wato ai ta nan suke fitowa kuma ta nan gurin namu suke biyowa, sun rufe hanyar.
Eh lalle.
Saboda haka suna ɗan bari dai a ɗan huce kaɗan kaɗan, sai na ce bari ɗan jira in ga me zai faru.
Ka dan jira ka ga me za a yi.
haka yake.
Kwarai da gaske.
Gaskiya ne.
In ka ga ba za
To
Shehu Kano,
ka ji.
na'am.
akwai Ibrahim Khalil
To.
To
wanda abokin aikina ne a Aminu Kano, wanda ya ce da kai, ya ce in tambaye ka cewa shi ya yarda cewa kowa ma ya yarda cewa Baba Dantse shine dattijan wannan zaure.
na'am. Na'am.
Wai, eh,
Dattijo.
Wai kai, to amma wa
dattijo ba?
A shine datti.
yake bin ka a shekaru? Tsakanin matashin dan fansho da Shehu Hassan Kano, ni ne nake bin sa a shekaru.
To kai da kake bin sa shekaru ai.
Yawwa.
Kai
Yawwa.
Ai ba wani mu ba ja muke ba, mu jan da muke ya karɓi girman sa.
ne ma. Kwarai.
Wai.
Shi ke shi ba dantse ba?
Shi baba in ya karɓi girman sa wallahi mu ba wata fitina a nan gurin.
Kwarai da gaske. Ka karɓi girman ka.
Dan Allah ka bani minti ɗaya.
Mu a an baka.
Kai babba karkaya da girman ka, don in babba ya yada girmansa sai kaga yaro na wahalishe shi, sai kaga yaro na
Girman ka kai yaro. Okay.
Na
wahalishe shi.
Kana ji shi kuma Nasiru Bale ce kwana biyu baya bin zauren.
to.
A yi afuwa ya dan huta, amma yanzu in Allah da ya dawo cikakken da. To Malam Shehu, ka san su Turawa
Na.
Na'am,
wato suna da matsala.
Na.
na'am.
Matsalar su shine su wato ka san ka rabu da marar addini irin na musulunci. Ko ba haka ba?
Haka yake.
Kuma kamar yadda ka sani mun yi baƙuwa Hajiya Fatima Rimin Keɓe.
Na'am,
Na.
na'am,
Tana nan ta zo don ta karɓi kyautarta kuma ta gaisa da mu.
To. Na.
na'am. Fatima Rimin keɓe?
Eh, ƙwarai da gaske. Eh, ƙwarai da gaske.
Haka yake.
To
Wa an gyara titin
Ai
kana ji ko
nan ko na keɓe?
na ɗauka cewa ko za ka ba ta kyautar ne a cikin shi zauren naka.
a in za in ka muka fita sai ka tambaye ta. Eh? To ai kyautar tana mota.
To.
Ban fi shigo da ita ba, tana cikin mota wallahi.
Na'am, kunu ne?
Da ku an yi haka da kunu da kayan tuwo da me. Kana ji
Na'am.
Na'am.
su sai suke da wata irin ɗabi'a. Wato ta marar ma'ana.
Na'am.
Yanzu shikenan kawai mutum in ya gayyaci mace cin abinci fa, shikenan sai ya tafiya tar da ita gidansa, ba kuma fa karuwa ba ce.
A ban gane ba.
Sai ya tafiya tar za ta iya zuwa ma gidansa ta kwana.
Eh mana. Su ai
Idan aka ɗauke to
Za su yi ta ganin juna, yana gayyatar ta tana ki, kamar yadda mu ma nan zaka ce kana son wallahi a hankali ashe tana so.
eh.
tana son da
Eh, ran da ta yadda sai ku je a ci abinci, kuma daga nan ka ce to ya za a yi, shikenan sai a tafi gidanka.
Na
Kuma
da ka ci
shakara.
za ta iya kwana.
abinci?
Eh.
Shi ake cewa na shakara.
Eh.
Tunda su turawa dama ɗabi'a su kenan.
Saboda haka wannan mata ranar
To, amma in ji Turai ko?
Eh.
Yawwa.
birthday ɗinta, su kasa wannan rana ta haihuwarsu suna ɗaukar ta da matuƙar muhimmanci, wanda yanzu da yawan mu mutane suke ta kwaikwaya.
Muhimmanci haka.
To saboda haka sai ta ga a'a, mijinta bai ce mata komai ba, iyayenta ba su ce mata komai ba a wannan rana fa.
To,
Ta birthday.
Takaici ta shirya ta fita aiki, ba wanda i bata komai na birthday, ba wanda i ce mata happy birthday, ba wanda i mata waya a danginta, a abokan aikinta, ba wanda i kula ta.
Ita kuma ta san dai tana happy birthday.
to fa, ya ba ta one person.
Abin sai ya bata haushi. Sai take jin haushin kowa, ta ce yanzu duk duniya ba wanda za a manta da ranar sa sai ni, mijina ma, musamman mijinta.
Shi ma bai ce mu happy birthday ba.
Eh, saboda haka shikenan a gurin aikin nan akwai wani dan saurayi haka a gun aikin.
To,
Shikenan sai ya tare ta, sai ya ce mata wance kaza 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 ya gari ce, ni ko sai na ga kamar yau kina da wani muhimmin biki, idan ba za ki damu ba mu je mana mu ci abinci.
na'am.
Dina shine ai su wa dina wannan ita ce makaryinsu matan can.
Shi ne jina ba? Na'am. Ne matan wa'in.
Shikenan aka je suka je suka ci dina, suka ci abinci, suka yi hira suka hira, sai ya ce mata to mu tafi gidana mana. Ta ce a'a ai haka ni mata aure kuma muna zata ce ke da Allah ba wani abu, to me yau ɗaya dai. Sai ta ce to mu je.
Happy birthday.
To,
Suka tafi gidansa. Suka je suka zauna suka dan fara hira, ka san su da shan giya, aka dan ɗebo kwalabe kofuna aka babbayar aka dan kukurba, ka zauna ya tsirit din da ake zuba ta a
Sweet.
to ai
haka kuma ake buguwa shot.
Ne to ai tana da ƙarfi.
Eh,
suke sha wallahi.
Shot a
Ai ka ebo katan wallahi, ga yaji, ga yaji,
kaɗan kake sha
wannan baka ɗau
ga nama.
irin wannan ɗin,
Ka dangwala ka sa a baki ka girgiza.
kwalbar ta ba wannan.
ita wannan ɗin Ai baka isa ka sha katan ba wallahi.
Ai wannan baka sha kwalbata ba kuwa.
A ba wancan ba.
Oh.
Sanan mai araha.
Kana ji?
Cuta
Shikenan sai ya ce mata ni fa yau zan baki mamaki.
A'a.
Ta ce to mamakin me zaka ba, a falon sa fa suna zaune.
Tana ta tunanin dai wannan magana birthday din ne.
Eh, ita ta san kawai wata badala za a yi tunda ya kai yoto ta gidansa kuma ta yadda ta zo.
Na.
Kuma ita tana jin haushin dan me yasa aka manta da ita. Sai ya ce mata bari in shiga ɗaki in fito in shiryo.
To.
Daman ni data da dai kyau.
To.
Bari in je in shiryo. A ya shiga ɗaki shiru shiru kawai sai ta ga ƙofofi sun buɗe, ga mijinta, ga 'ya'yanta, ga iyayenta, ga abokan aikinta.
Ga ‘ya'yanta. Duka an haɗu.
Happy birthday!
Eh?
Happy
Ashe ta cire kaya.
A'udhu billahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'udhu billahi.
Sai suka tada ita ba kaya a jikinta.
Suka ce a'udhu billahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sage ni.
Sai gani
Sage ni.
Wannan shine surprise kenan.
Eh.
kawai daga zuwa gidan mutane.
Salisu. A'a, yo ai
Eh, sage ni.
Kuma shi bai buɗe baki ya ce mata
wato ai ya ce mata happy birthday
Ga
ga kaza ga
ba.
kaza ba.
kaza za a yi ba.
Eh, amma
Eh.
To me ya kai ki
fa Turai ne wannan su.
Eh mana.
wannan karatu?
Turai ne, yawa, eh, turawa.
Turawa ne, turawa ne, ai turawa ne.
Yawa. Yawa.
A yo kai wannan nan ba haddin za a zane ka ba?
A ita wannan barasar da kake faɗa.
Eh. Eh.
Akwai wanda ya zo, ka san mu yanzu muna da samari da 'yan mata da mutane masu kuri. Sai ɗau waya in ya ga 'yan mata, ai 100,000 kaza. Wallahi ba shi da ko 2,000.
Bai da kakabo.
Wallahi yanzu in ka zo ka haɗa shi da Allah da manzansa ya baka ₦500 ka tafi garin ku ba zai iya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ciki diyinwa.
Ba shi da sai yunwa, warin yunwa ma za ka ji suna yi.
La hawla wala quwwata.
Saboda haka shi wannan shi ma dai kabilan ne irin namu na kuɗin nan. Saboda haka sai i shigo gurin ina burga.
To.
Kamar a ce ba ne, amma irin private ba, ka sa akwai wanda suke warewa ba kowa ne ma yake shiga ba sai mambobi.
Eh. Ba. Ko abin da yake shiga ba. Haka za a ga
Eh.
Saboda haka dama guri ne na auha ba.
fitila light biyu ɗin nan. Allah kuwa nan ga tsire da yaji.
Ah, wai kai baba dantse?
Yaji albasa. Eh?
Wai kai to bari ga maka wuri.
Kana ji?
Eh.
Saboda haka kowa sai wanda ya isa ne ma yake zuwa gun. Saboda haka wannan yaron matashi sai ya shigo.
Na'am.
In ya shigo sai ya samu wani daga ganin sa kasan mai kuɗi ne da jarida yana karatu.
Yawwa.
Kaza yana ta karatun jaridarsa. Shi kuma sai ya shigo. Da ya shigo ya zauna sai ya dinga waya. Ai Malaysia na dala miliyan kaza an turo da daga Malaysia sai na je Dubai. To yanzu dai kayan sun zo. Su ma kayan karere nan da yana ta yi shi kenan sai wannan mai kuɗi sai ce a bashi irin wannan giyan shot biyu.
Irin ƙarerayin nan.
Ita daman kofi ɗaya ke zuba ta shot za a ɗan abin ya ɗan fesa.
Dama kaɗan jefa ƙanƙara ma.
Ai ba a samu kai baba dan tsi karambani ne da kai.
Eh.
A'a shi yana magana ta
Ba yana son ya san irin tasa mara
nan.
gashi ta kai baka shan irin wannan.
To fa.
Saboda haka sai shi wannan yaro sai maza maza ya ɗauke sai kurub sai kurub sai ya kurɓe guda biyu.
To.
Duka.
Da wannan mai attajirin
A nasa shi kofi biyu shi ma ta ni ma give me two shot.
ni ma ba da biyu.
Aka bashi ana bashi.
Short, eh. Eh?
Saboda haka shikenan kai wannan matashi da ka gama kurɓe wannan giya dama haka ake mata sai a kurɓe ta sai a ajiye
Eh.
Yawa.
sai a kuma ɗau ɗaya sai a kuma what sai a to inda akwai lemon tsami ana iya ɗan matsa a baki sai a ajiye.
Akwai kuɗi kuwa. Ok, haka kake mata kace?
Haka ko ya Jamus?
Ni?
Eh,
Za ku rubuta ni.
Eh to ai dole mu tambaye ka
je kai.
Kana ji?
dan burmanu.
Shiga garin Alaji.
Eh.
Ina cikin ka lafiya kalau a duka.
Shikenan sai i tambaya sai ice da yarinyar da take kan kantar.
Na'am.
Ya gama wayar ƙaryar. Sai ce ta nawa na sha, sai ta ce 2,200,000.
To. Sai in faɗo.
Sai ya sauko daga kan kujerar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ce miliyan 2 fa da 200,000. Ta ce ƙwarai kuwa.
Bare kuwa.
Ta ce kowane kofi miliyan 1 ne da 100,000.
Wannan attajirin yana gefe yana kallon sa.
Ga ɗan gyara da aka yi ma.
Eh, attajirin kawai yana karatun jaridarsa.
Wannan attajirin yana gefe yana kawai ko kallon sa ma bai ba.
Ya sauka daga kan kujerar ya zaga ya zaga sai ga katibu guda biyu sun fito bakin ƙofa sun tsaya.
Ɗan ce, excuse me, sir.
Eh, suna jiran sa ba?
Madaka ƙato.
Wallahi dukan sa za su.
Ko kuɗi ko duka.
A ayo duka ayo za su a in ya ɗan yi dukan ma sai ya kawo kuɗin.
Ai dukan
Shi da shi wannan ɗaya attajirin. To ita shi za muke gaya muku ku yara.
Yawa, za ta jiri.
Ku yi a hankali. Ya ce me na burga?
Na birniya.
Kai baka san nawa bace wannan, kai baka ga gurin bai aka
kai ba ga
Ya aka
ka shigo ma nan gurin na yi
kama
ka shigo shi nan gurin
mamaki.
shigo nan gurin ma tukunna.
Alaji.
Tunda membership ne.
Baka da surprise? Baka da mamaki?
Eh, ya ce masa to kar ka kuma. Ya ce ki sa a cikin lissafi na.
Ka ji manya.
Ya ɗauki jarida sai ya ci gaba da karanta shi kuma ya rasa hanyar da zai bi fita ya dinga raba ta jikin kujera yana godiya sa.
Ya yi miliyan 2 a titi. Kai, can kisa.
Yo ya kuma zuwa yanzu ko 100,000 za ka bashi ko Shehu da ya je ya ci target ya kuma.
Ne.
Iya iya. Ai ba ni ba ne shi target.
O ba kai ne ka ci target din ba?
Ni mun sha shrubs aka kawo mun eh.
To kana ji a yau ɗin nan Shehu
Na.
Na.
a jiya Akwai Shehu Jakada.
Na'am.
Shehu Jakada accountant ɗinmu ne na Hospital Management Board.
Na'am.
Kuma mutumi na ne matuƙa da gaske, masoyin wannan shiri ne.
Allah sarki.
Yanzu haka na tabbatar ma yana ji.
Allahu akbar.
So an yi auren ɗaurin auren ya tasa.
Ya tasa.
Eh, ban samu na je ba saboda wata samina da na tafi a can School of Nursing.
Allah sarki.
Amma dai na kira shi, na yi masa murna, kuma ya ce in gaishe ku, kuma ma ya tuntuɓe ni mai isa ban aika muku ba.
Baka gaya mana ba.
Eh, sannan yau ɗin nan sai aka yi wani ɗaurin aure mai tarihi. Abin da ya sa na ce ma mai tarihi, ina masallaci na jikin gidana. Yawwa. To shi angon
Ma jibu da malam goshi?
Eh, a yawa ina ya Yola ne wannan, na Yola ne. Shi wannan yaro da aka ɗaura aure yau ƙanina ne.
To.
Ka gane, in aka biyo ta wansa, amma in aka biyo ta wajen babansa ɗana ne.
Da ne. To.
Saboda baban nasa wa ne. To amma gidansu ne shi yaron masallacin, ainihin gidan kakan, gidan mahaifinsa a nan aka haife shi.
To.
Ita kuma uwar yarinyar, ita ma a nan aka haifi mahaifiyar.
A gidan.
Eh, da mahaifiyar uwar yarinyar, kakan yarinyar kenan, da mahaifin yaron wa da ƙani.
Wa da ƙani, eh, auren zumunta.
Ya da ƙanwa, eh.
Na'am.
To aka yi ɗaurin auren yau.
Alhamdulillah, to
A shi kuma mahaifin yarinyar ga gidansa nan jikin masallacin.
To.
Wannan tsoron nan kada wuce masallacin gashi nan, Alhaji Haruna Ismail.
Allah sarki.
Kwarai da gaske.
To Allah ya ba da zama lafiya.
Allah ya sanya alheri.
To kana ji baba nace kafin ka shiga zauren shi ya maganar Shehu Jakada. Ai akwai makon da na gaida wani masoyin wannan zaure. Wanda nake ce da kai ka kiyaye ni. In ka taba ni da jirgin sama za a dira ƙofar gidanka. Ko ba haka ba?
Eh.
Eh, Air Commodore.
Ya komando.
Eh, Ahmed Shehu Hadi. Eh, ma wato Salisu, wancan makon da ka zo muka yi gaya ba baka nan. Air Commodore Ahmed Shehu Hadi yake cewa a gaida kowa da kowa a cikin wannan zaure.
To muna amsa.
To har yanzu kuma ka san ina da fa da Air Vice Marshal.
Air Vice Marshal.
AVM Bello Gaya ba?
AVM.
To Bello Gaya shi ma mabocin wannan zauren ne.
To masha Allah.
Kuma sukan ji mu ko suna ƙasa ko suna waje.
Kuma Alhaji Lawan Baita.
Na'am.
Ka san wancan sati wamban kutumba ka yi tambaya a kansa.
Na'am.
Da aka bugo ma test.
Eh.
Sai yake tambaya ta, yace waye ya turo text ɗin? Sai nace gaskiya ni na manta.
Ni ma ba san wannan.
Eh, amma dai ka kirawo nace maka yayi ritaya ma daga aiki.
To, eh, Wannan ne yake tambaya.
Shine wamban kutumba ƙwarai da
A muttaka DPM.
To shikenan.
Eh,
To ko zan ko gaya masa. Zan ko gaya masa.
daraktan mulki na ƙaramar hukumar Tarauni ba.
Zan ko gaya masa. Zan ko gaya masa.
To baba Eh mana.
Ina da labari ne gajere?
A guje.
Wato ka gane ko? Ka san shi aka ce haula hunnal ma'ani, in ji masu bakin wannan a tauhid.
Haka.
Wato Alai Shehu sai zo sai ya gargaɗi.
To.
Amma gargaɗin nan dai irin dai dole dai ya gargaɗin.
Dole da yi gargaɗi.
Yawa, ya ce abinci yanzu, ya ce kimanta shi ake yi.
Kimantawa ake. To ai
Ya ce ban hana a
Abin ba a magana.
Ba a magana.
Ya ce ban hana a Ya ce amma kimanta shi ake alaji.
Ba a ci a kwam. Ba a ci a kwam.
Eh, ya ce wallahi Allah ko, ya ce ni rasa irin wannan, ya ce amma da duk bai kula ba.
Bai kula ba.
Sai yanzu da duka ne duka nake ji. Ya ce wallahi in aka ibi abinci, ya ce nishin da take yi ne shine abin yake bani tunani. Na ce kamar ya ni?
Kama
Ya ce wallahi in ta ɗebo ta bai ta
Ta kwashe ta cinye.
Sai ka ji ya ce Eh, ta haɗe.
Ta haɗe.
To ba wannan nake so in shigo ba, Alai Shehu.
A to kuma cinye A, har da wani zagaye.
A'a, ai to ai dan kankani ne. Akwai yaro ne mai marasa ƙoshin nan dan yayi. A wannan kuma lokacin an kawo shi wani gida. Alhajin aka zuba masa nan da ya ce daɗo.
Daɗo.
Sai ni ka gane da ya maganin sa sai ya haɗa garin kwaki. Ya jika shi da kuli-kuli alaji. Ya manne, in ya dunkula ya dunkula sai ya miƙa mar. Daɗo.
Daɗo.
Sai dunkule dunkule
Sai miƙa mar. Kaga ba wai zai ƙoshi.
Daɗo.
Daɗo. Amma da cikin ya cika.
Haba, ta cika ya cika ya ba ta kasan su ba sai Allah cishe mu ba mu sani ba. Alhaji ya juya ya juya sai ko ce ma ya kasa tashi.
Zai mutu. To Salisu.
Yawwa, eh.
Kana ji?
Ga bakuwar taku za ta gaisa da masu sauraro.
To na.
To sai ki gabatar da kanki kuma ki faɗi daga inda kike. Ai tasowa zaki sai ki kusa da Saboda ka a zo ba a jinki.
Eh, ga abin magana. Ke ake saurari.
To masu sauraro, assalamu alaikum.
Mu dan matsa kusa saboda muryar taki na ji.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Fatima Usman daga Rimin Kebe.
To na.
Masha Allah.
Ita ce ta amsa waccan tambaya.
Ga ta dai yarinya karama, amma mabuciyar wannan shiri ce, ta yi bincikenta yadda ya kamata kuma ta ba da
Kuma ta yi
Salisu, A gurguje.
amsa. Eh, na'am. To.
Ka san na ba da labarin gurgu wancan. Shi kuma wani gurgun ne.
To.
Zuwa ya je kai kara da kansa wajen alkali. Wai mutanen unguwa suna mai sharri.
To.
A alkali ce, sharri me ake maka? Yace ranka yadda sharri suke mun, wani barawan tumaki ne.
Ha?
Kuma ina zuwa ina kaza ina kaza, gurgu ya ce.
Kuma gurgu ne.
Eh.
Ya za ka sa shi?
Yana zaune, alkali ce masa, "Ah, to dan me za maka?" Yace wallahi je ci, to zaka gane su? Yace wallahi zan gane. To bari rubuta takarda, ku tafi da masinja da ɗan sanda, duk wanda ka sanya cikin masu masharin nan, idan kun je a ka nuna shi akan mushi.
Na'am.
A sun ta za ta tafi kenan kawai, sai alkali ya ga cangal cangal, sai ce a kai yaka zo. Ya ce na rantse da Allah, in aka zo da mutanen nan ta tabbata kai ɓarawo ne, wallahi sai kai prison.
Sai buzun kai abin.
Wallahi sai buzunka. Suna fita waje, gurgun nan sai ba wannan ɗan sandan kuɗi da masinja, kawai ya gudu.
A ina da rasuwa.
A sai an gama. Akwai dai sako yanzu dai bani dariya wanda Abdullahi Adamu Suda ya aiko.
To.
Ya ce wai wannan labari na mai happy birthday ya babbaya da kura, saboda ga mai ƙosai ta tsamo ta zuba a ƙasa.
Allah ya kiyaye.
Kuma shehu, akwai Zanna.
To.
Zanna shi Zannan Albasu.
To.
Kuma ma'aikacin National Health Insurance Agency ne.
Agency, to.
Kwarai, mutumi na ne, masoyin wannan fili ne.
Bangaren ku ne.
Kwarai da gaske. Masoyin wannan fili ne ƙwarai da gaske.
Allah sarki.
Ka san ofishin su ina nan a Tarauni. Sai ka garzaya ka je ka rijista. To, a wancan mako, Malam Shehu, mun yi tambaya guda biyu. Kamar yadda muka yi tambaya muka ce wato akwai wato mota wacce tafi kowace girma a duniya.
Jinkimari.
Kwarai da gaske.
Na'am.
Wannan mota ba wata bace illa wata mota ta Rasha.
Kafin ka faɗa, kafin ka faɗa, kafin ka faɗa, Nura MK ya aiko, bari ka ji a gurguje ko ya ci.
To.
Ko ba haka ba?
Yawwa.
Ya ce ita wannan mota ya tafi kowace mota nauyi ita ce ZIL
Da kyau.
41047 limousine. Haka ne?
Eh.
To sai dai tambaya ta biyu kuma ita ce, ina jin za a yi walan keluwa ake cewa ko mene? Ya ce mai martaba sarki yana cewa sarki baƙon dole.
To.
Tambarin.
Eh.
Ya ci.
Sarki masu gari ne, daga Nura MK.
Ah, to. To.
Sarki ba
To shikenan, mun karɓa.
Baƙon dole ne, eh, Nura MK ne ya To.
Mun karɓa, masu gari ne, mun karɓa.
To.
Nura MK. To, da kyau.
Wannan Maman Bila ba ke sai ta samu Lucozade.
To da mutum ɗaya ne. A ina. Da mutum ɗaya ne ya ci.
Ai,
Da Rabi'u Baba ne, Rabi'u Ƙoƙi.
Baba Gogi.
Eh, shi ne ya ci. To amma kaga shi yanzu shi ma ya shiga sahu. Saboda haka ba wani zancen na ɗaya na biyu, kawai kowanne tilas a bashi kyauta, ko ba haka ba?
Tunda dai shi wannan Nura MK shi ma ya shiga.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Wannan mota ita, kamar yadda ya faɗa, ita ce Zil. Kuma Zil ɗin nan mota ce ta Mikhail Gorbachev.
Eh?
Mikhail Gorbachev.
Da ala nan ba jamusanci muke ba mu, kawai kai ka kawai ka faɗa mana.
Ya sauka daga mulkin ƙasar Rasha 1991.
Rasha ne, Rashan shi kenan, eh.
Yawanci mota da ake yi ta hawa, Malam Shehu, to ba ta wuce 3 tons.
Tan 3.
Ton 3.
To.
To ita 6 tons ne, ton 6 ne nauyinta. Kuma irin abu mota ce wadda ake cewa stretched limousine. Zil ɗin mota ce daman ta Rasha. To masu yin katarago na jirgin ruwa, jirgin ƙasa, sai su ɗauki irin wannan mota, sai su miƙar da ita, su ƙara mata tsayi, su ƙara sa mata kayan alatu.
Jirgin ƙasa. Ah, karfan taragon ake ɗauka sai a yi ta.
Eh.
Kai kai kai.
Kafara ne.
A ba karfan taragon ba ita, eh, to ina jin da shi suke yin chassis ɗin, suke ƙara chassis ɗin.
Tunda to ai 6 ton, Salisu.
To ai akwai bulletproof waye da menene da menene, 75 mm waye a jikinta da menene da menene, ka gane? Saboda haka ita yi amfani da ita a lokacin da ya yi mulki, kuma ba sa wuce biyu ko uku ake yi irinta a duniya a shekara. To wa zai siya? Kowa ne zai siya ta? Ka je ka shiga ciki.
Ƙofar ta Ƙofar ta ma ka iya ɗauka.
Kofar ta ma ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai rufe ta ma ƙofar ba kowa ne zai iya ba.
Subhanallah.
Kwarai da gaske. Saboda haka Malam Shehu, ba wanda ya aiko da Eh.
Amsa. To.
A gashi na ga maka Nura MK ya faɗa.
A to ba wanda ya ci ta larabcin.
To.
Eh.
To.
Shi dama sarki bakon dole ake cewa, sarki bakon dole, masu duniya kuna shagalinku.
Allah sarki.
Babban bajimi, babban bako. Ka gane?
Na'am.
Sarki bakon dole.
Masu duniya kuna shagalinku. Babban bajimi, babban bako.
Babban bako.
Din da din dan da din dan da shagalinku. Eh. Dan din din dan.
To.
Masu duniya kuna shagalinku.
To.
Eh. Da kuma wato larabci yana cewa innaka abdu, kai bawa ne, lasta bi shay'in.
Da larabcin.
Eh, kai bawa ne, kai ba kowa ba ne. La ta tajabbar, kada kai jabberanci.
Kada ka yi.
La ta takabbar, kada kai mutakabbiranci.
In ji tambari.
Abin da yake faɗa kenan.
Wato shi dai tambarin wa'azi yake.
Wa'azi yake. To ai yawanci duka abin da ake yi a gaban sarki rabi wa'azi ne.
Na'am.
Kwarai da gaske.
To.
Haka.
Eh, innaka abdu lasta bi shay'in.
Oh.
Eh.
Kamar yadda ake buga cewa Kake Kabbar, kake girman kai.
La tatajabbar, la tatakabbar. Kai ba kowa ba ne, kai bawa ne na Allah.
Haka yake.
Eh.
Kamar yadda kuke buga mun nawa.
A Kai ca muke kar ka yi gululi.
Sarki Audu? Audu Dantse? Sarki Audu Dantse?
Eh, ga na kutumbi, kar ka yi gululi.
Sarki Audu, ka san yanzu dai sarauta ta ba ta wasa bace, ko ka dinga girmama ni yadda ya kamata, ka daina gaya min magana gatsal.
To, mu je Salisu.
Na riga na faɗi wanda suka ci ai ko da Rabi ba ko Nura MK yau wato abinda nake so a gaya mun.
Eh, to ai saboda aka ba da wancan ɗin.
Na'am.
Akwai sarauta ta ɗan Makoyo da ɗan Maje da ɗan Iya.
Da ɗan Iya.
Wani sarki ne ya fara yin su?
Dan Makoyo ba da Maje da ɗan Iya.
Eh.
Haka yake.
To ka san mun yi maganar mota da tafi kowace nauyi. Ba nauyi ba, to wace mota ce aka taɓa wacce tafi kowace girma?
Girma haka?
Eh, motar hawa.
Girma.
Tura suna ce mata roadworthy car ko?
Na'am.
To wacce za ta iya hawa titi ta tafiya.
To. Su ne tambaye?
Su ne tambayoyin. Za ka amsa ne aka ka riƙe takarda.
Maimaita za ka.
To shi kenan, cewa a faɗa mana wannan, ai kaga mun yi magana mota ta tafi kowace nauyi ne.
Eh.
Ko ba haka ba? To sannan sai muka ce to a kawo mana wacce tafi girma.
Na'am.
Ka gane, kuma ita ba motar hawa ce, kar ka ɗauka wai gingimari ce ko tantan ko tarikita ko ko wani abu, a'a.
Na'am.
Ita ma roadworthy ka ce, mota ce ta hawa titi daga nan ka je kura ka tafi inda kake so.
To.
Ina fata an fahimta.
Sai ɗan Maje da ɗan Makwayo.
Yau sannan ɗan Maje, ɗan Makwayo da ɗan Iya.
Na'am. Da ɗan Iya.
Eh, lokacin wani sarki aka fara yin su?
sarki ne ya fara yin su? Haka yake.
Ka san ɗan Makwayan, Makwayan tana da ma'ana.
To.
Ɗan Majan ba ɗan Maja ba.
Ɗan Maje, yawa.
Maje shi yawa Maje, ɗan Maje. To ita ma akwai ma'anarta.
Na'am.
Ita ma iyar akwai ta. Amma ba wannan tambayan muka yi ba yanzu.
Wannan tambayar muka yi.
Abinda muka tambaya, wani sarki ne ya fara naɗa su?
Kafin a zo wa'yancan tambayoyi.
Eh, Malam Shehu, kafin in dawo gurinka, akwai yayan mu da ya rasu yau, Alhaji Ado.
Na'am.
Alhaji Ado ya tsohon ma'aikacin Civil Defense Corps ne a nan lungun Maraba, gidansu yake. Yayan su Tijjani Solo, to mu ma dai yayan mu ne gaskiya saboda Allah. Allah ya gafarta masa, mutumin kirki, ya yi aikinsa ya gama. Mai ta fama da larura har aka kwantar da shi a Aminu Kano, kuma dai Allah ya sa jiya yau ya rasu. Yau da safe aka yi jana'iza ta sa.
Ah, Alhaji, mu ma je an tafka mana rasuwa. Yayanmu kuma kwamandan cinikin saniya na Kano.
Allahu akbar.
Alhaji Audu Dan Taliya. Abokin mu'amala Alhaji Karami. Dan wajen Alhaji Kwaciri.
Allah sarki. Eh,
Yawwa, shi Alhaji Audu shi ne ya rasu jiya. Alhaji Audu Dan Taliya.
Shi ya rasu, Allah ya ji kansu.
Yawwa. Amin amin.
To Salisu, wannan ba rasuwa ba ce, rashin lafiya ce. Ka san kowane lokaci a wannan mako mukan nemi addu'ar wato neman sauƙi ga waɗanda wato Allah ya sa suke kwance, muna fatan Allah ya tashi kafaɗin su.
Masu da lafiya. Wasu ma a tafa suke fa.
Ka san kari
Yanzu a tafa fa ake yin din, billahi lazi.
Nasiru Nasiru Kwali yana kwance ba shi da lafiya.
Eh, gaskiya ne.
Sannan ga Ahmed Ado Jarma.
Sannan akwai Imamu Ungogo da yake mana wasu sako.
Eh.
Ashe a kwance ma yake ba shi da lafiya, sai ɗazu yake gaya mu, wallahi ban sani ba.
Da kuma Abdullahi Abdullahi Amman Dangwaida.
Shi ma ma'aikacin ne. Amma yanzu ban san
Na'am.
Abdullahi Amman Dangwaida.
LGA ɗin da yake ba.
To sai kuma Rufa'i Mudi.
To.
Rufa'i Mudi speaking.
Na'am.
Shi ma yana asibiti yana kwance ba shi da lafiya, wannan asibitin na
Eh, haka ne shi ma. Sai mutumin ka na Gadasawa, abin nan.
A Gadasa kuma.
Abin nan. Shikenan.
Kabiru na Kwango.
Banda ka shi ma ba lafiya.
Kabiru na Kwango yana Nasarawa. Ba lafiya, yana emergency ba.
Wada zina bi ta wajen wallahi na shiga na duba shi a emergency ma.
Eh, ina jin baka san yana nan ba. Eh.
Allah ya ba su lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ya ba shi lafiya.
Allah ya ba mu lafiya gaba
Amin ya Allah.
Ba su lafiya.
Na'am.
To addu'ar da kenan, kuma muna ta fatan Allah ya bawa wato marasa lafiya lafiya, mu kuma da muke ita Allah ya kara mana.
Haka.
Allah ya tashi kafaɗin duk wanda ba shi da lafiya, ko ba haka ba? Kuma kowane mako dai mukan ba al'umma haƙuri.
Eh, gaskiya ne.
Babu Dantse Salisu, ka san cewa dai ƙasa ga take ciki.
Jama'a ƙara haƙuri kaɗan.
A ƙara haƙuri.
In Allah yadda za a warware.
Na?
Ko in Allah yadda za a warware.
Haka yake.
Eh, ba ana addu'a ba?
Eh, ana yi.
Za a warware insha Allah.
Dai fita a yi zaɓe.
Eh, a dai kuma fita a yi zaɓe, ka tabbata katin zaɓenka yana nan garau ba.
Yana nan garau. Ƙwarai da gaske.
To kafin ki samu masu sauraro, ka san wai Bellur ba Fulatani ne?
Eh, ai da gani babu tambaya.
Galau mana.
A to To kansu ya taba kenan.
Kamar ku ɗaya da shi. Kamar ku ɗaya da shi.
Wai wani Bafulatani ne yana bin sallah. Shikenan sai aka zauna zaman tahiya. Ana zauna zaman tahiya, in gaya maka, kafin a yi abin nan kawai sai ya ɗauko alawa.
Ya fara sha?
Wai hutun rabin lokaci aka tafi a tsammanin sa.
Ana sai ɗan haɗa ɗan shayi ma ya kurɓa.
Ɗan ras kawai ya bayar gaya ma. Wai da filo ya haka ya ce ayo na ɗauka an tafi hutun rabin lokaci.
Shi ma ba shi Lokaci.
Kuɗi ne a ciki.
A ba wani kuɗi.
Ya busa gyaɗa ya ce aka ce aya ana sallah kake can ya ce ni a direba. Shi ne direba ba.
Wallahi kuwa.
To ba sauraro, a daidai wani lokaci muka ga sun gaggata da rubuta wannan mako, amma kafin yi sallama da kowa da kowa sai ita bakota mu ta yi sallama da masu sauraro.
To masu sauraro, ina yi wa kowa fatan alkhairi.
Yawwa.
Da fatan Allah ya mai da ke gida lafiya ba.
Ma Allah ya mai da ke gida lafiya ba.
Amma ita ma ba kuma ce.
Ah, kana gani ai ka sani.
Wato wato Ado Sa'idu Warawa Salisu shine fa jagoran shirin.
To,
Shi ko Abdulkadir Gwarzo zai sa da mu da kowa da kowa aka yi wannan shirin.
Haka ne. Na lura, na lura.
Nake son to kai garkuwa kai sallama da masu sauraro.
A baura. Ai takarda ta zo, ai ba zancen garkuwa.
Yo ai yo an yi din.
Auren kucin ba?
To ai baura ta zo, an takarda ta zo an gama.
Ba za a iya canza ba?
A canza ne.
To mu je baura.
Fatan da kake kenan?
Mu je baura.
Da zan nema ma garkuwan?
Au.
To, ina ba jama'a shawara a yi ta sallah.
Haka.
Ko ba ciniki kar a zauna, ba ciniki ba sallah ba daɗi.
Kar a zauna, Ba daɗi.
A yi ta sallah, a yi ta addu'a, a yi ta sallah, a yi ta sallah, a yi ta sallah.
Kwarai kuwa.
Allah ya kai mu wani makon cikin ikonsa da ƙarfinsa.
Da muhimmi.
Ina shi sarkin yaƙi.
Eh, ga nan. To jama'a, Allah ya tashe mu lafiya.
To ba sauraro, ni Shehu Hassan Kano ke sai Allah kai mu wani makon.